Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 5. Ni wallahi al'amarin unguwar nan ya fita a kaina. Wannan wace irin masifa ce haka? Daga abu gaba ɗaya an ba an jirkita komai? Don Allah Samira ki yi haƙuri. Wallahi ni kunya ce ma ta hana ni sake komawa asibiti. Samira ta yi murmushi. Babu komai. Duk abin da Allah ya ƙaddara ai sai ya faru. Ko na je gidanki ko ban je gidanki ba, tabbas Ubangiji ya rubuta cewa sai na yi ɓari a ranar. Bana jin daɗi ne in ji ana cewa a gidana abin ya faru. Yanzu da mutuwa kika yi ma cewa za a dinga yi guba na baki. Allah dai ya raba mu da tsautsayi. Amin dai, cewar Maman Na'im. Sa'adatu da ke zaune akan kujera ta rabka tagumi tana mamakin halayyar mutanen unguwar su Samira. Sam ta lura mutanen gaba ɗaya ba su da tunani. Kowace ta zo dubiya sai ta zauna ta shafa kusan awa guda ana surutu. Daga baya ne za su miƙe su tafi. Kwata-kwata sun ƙi bata damar da za ta zauna ta yi hira da 'yar uwarta. Suna nan zaune Maman Asiya ta faɗo gidan kamar an je hota. Kafin ta zauna ne ta juya tana tambayar Sa'adatu akan cewar Samira ta yi wanka. Da kai Sa'adatu ta amsa mata. Ta ɗan samu ta ci abinci ko? Da ruwan zafi mai kauri ko? A gimtsa Sa'adatu ta amsa mata. Nan ta zauna tana faɗin. Na san halin Samira ne ba ta son cin abinci. Kin ga kuwa idan bata ci abinci ba akwai matsala. Ita da bata da lafiya sai kiga an sake samun wata matsalar bayan wacce aka samu. Sannu mama, Sa'adatu ta ce da ita a zuciyarta, domin ta ga zaƙewar matar ta yi yawa. Jiya ma ana dawowa daga asibiti ta shiga ba ita ta tafi ba sai da aka kira sallar magarba. Komai da ita aka yi, domin wanda bai san alaƙar da ke tsakanin Sa'adatu da Samira ba sai ya ɗauka ita ɗin ita ce Sa'adatun. Samira ce ta gyara zama a kan filan kujerar da maman Asiya ta ce ta dinga zama a kai, domin ta ce duk abin da za a yi wa mai jego sai an yi mata ita ma, domin wannan haihuwa ce kawai ɗa ne babu. Wai ni kam dan Allah, ina maganar faɗa mukai da uwar adashe ta fito ne maman Asiya? Yawwa, gara mu ji ta inda ta fito, domin ranar dai daga mu sai ke muka san abin da ya faru, kuma da muka tafi asibiti ke muka bari, amma kafin mu dawo gaba ɗaya magana ta cika unguwa. Waye tsiri wannan labarin dan Allah? Cewar maman Na'im, domin ita ma ba ta da haƙuri ko kaɗan kamar zawo. Alamun rashin gaskiya ne gaba ɗaya suka fito wa maman Asiya, sai ga gumi yana tsatsafo mata. Nan ta muskuta kamar za ta yi magana sai kuma ta miƙe kamar wadda aka tsikara. Kin ga, bari na je gida, Asiya na bari ta yi min jiran gida. An jima sai in shigo in sake duba jikin naki. Kin ga yau ma ba zan rasa 'yan kitso ba tun da Lahadi ce, ga shi gobe Litinin, dole zan yi wa yara da yawa kitso. Gaba ɗaya mutanen falon sai suka bi ta da kallo. Ai ba tafiya za ki yi ba. Ki faɗa min yadda aka yi, domin wallahi na kama mace sai na yi mata rashin mutunci, sai na yi ƙarar koma wace ce. Cewar Samira. Maman Asiya ce ta juya ta kalle ta cike da borin kunya sai kuma ta kama masifa. Da za ku tsatsare ni ce muku aka yi ni na faɗa? Maman Tasnim fa kawai na ba labari da ta zo kitso. Ni ban ma san an sauya maganar ba. Shine za ku zo ku wani tasa ni a gaba. To ni ban san me ya faru ba. Daga haka ta miƙe da sauri ta fice daga gidan ko sallama ba ta yi musu ba. Samira ta sa a zuciyarta cewar sai ta samo munafukar da ta ƙirƙiri wannan maganar. Don haka tana samun sauƙi za ta je har gidan maman Tasnim ɗin ta ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Sa'adatu dai shiru ta yi, dama ga ta ba mai son magana ba ce batun asali. Ga kuma laulayin da take yi yana tara mata yawu a baki. Don haka take ƙoƙarin rashin yin magana a cikin mutane domin wasu mutanen ba sa uzuri. Kawai ganin su ƙazanta ce. Ke kuma dalla malama kin zauna sai wani guntse baki kike yi, kina yi wa mutane maganar kurame. Ki tashi ki yi abin da zaki tunda na ga maman Asiya kamar ta yi fushi ta tafi. Samira ta furta tana juyawa tana kallon Sa'adatu. Tsam ta tashi ta fita daga ɗakin ta nufi makwarara ta zubar da yawun bakinta. Sai da ta samu ruwa ta ɗauraye bakin nata sannan ta samu ɗan alim kaɗan ta karkaɗa domin ta ji dauri-dauri a bakinta. Nan ta shiga kicin ɗin Samira ta soma har haɗo kwanukan wanke-wanke. Sa'adatu tana fita Samira ta dubi uwar adashi. Dan Allah uwar adashe ki daina damuwa da abin da ya faru. Wai niya ma batun ɗauka ta. Dan Allah ki matso min da ita kusa. Son samu ne ma a bani na wannan satin. Domin zan yi sayayya tun da lissafin haihuwar gaba ɗaya ya ruguje. Kada ki damu. Zan san yadda zan yi Samira sai na ture wata na baki ɗaukar.
Ai komai ne miki ban faɗi ba. Hala dai tsimi zaki yi, domin amarya zaki dawo sabuwa dal da ke. Kin ga kuma ga uwar Zazu ta dawo daga Nijar wannan satin. Kin san kuwa akwai kaya babu laifi. Nan suka yi dariya tare da tafawa. Bayan sati 2 Samira ta warke sumul da ita kamar ba ita ba, domin har ƙiba ta yi saboda samun hutun aiki, ga kuma zaman gida. Komai Sa'adatu ce take yi mata tsawon sati 2n nan, domin mijinta baya nan, kuma ta tambayi izininsa ya barta. Ba ta gajiya, haka take zuwa tun safe kuma ba za ta koma gida ba sai da daddare. Ranar da Sa'adatu za ta tafi tsaf ta zauna ta sake jan hankalin Samira sosai, ta nuna mata ta kula da waɗannan mutanen unguwar tasu. Sannan ta ƙara kula da al'amarin Tijjani. Domin ta fahimci kwata-kwata Samira kawai son da take wa Tijjani a iya baki ne, ba ta ba shi kulawar da ta dace. Samira ta bi ta da to ne kawai ba don ta ji abin da ta faɗa ba, domin gaba ɗaya maganganun da ta faɗa sun shiga ne sun wuce ta bayan kunne. Nan Sa'adatu ta gyara mata ko'ina na gidan, sannan ta kunna turaren wuta bayan ta gama girki. Sai da ta gama komai sannan ta yi mata sallama ta tafi nata gidan. Samira ce ta raka ta har bakin titi ta hau abin hawa sannan ta dawo gida. Kai tsaye bata wuce gida ba, gidan maman Tasnim ta dira. Tana zuwa ta dinga bugawa ciccin ƙarfinta. Tambaya ake yi waye, amma bata bada amsa ba sai ci gaba da bugu da ta yi. Tamkar za ta karya musu ƙofa. Maman Tasnim ce ta fito tana ɗaura ɗan kwali a kanta. Wai wane ɗan iska ne yake neman karya min ƙofa iyi? Bashi ko tara? Fito ki ganni nan. Ba wata bace ba, ni ce Samira. Babu bashi kuma ba tara sai abin da ya fi su. Magulmaciyar banza, magulmaciyar wofi. Samira ce ta ce a lokacin da maman Tasnim ta gama buɗe gidan. Da mamaki take kallon Samira, nan ta mata kallon sama da ƙasa. Ke kuma daga ina? Nan Samira ta sa hannu ta janyo rigar maman Tasnim sannan ta wanke ta da mari. Ni ce nan, wacce kika je cikin gari kina yaɗa cewar wai na yi faɗa har an ɓarar min da ciki. To zuwa ne in nuna miki ni ba a yi min haka. Wallahi tsab zan janyo ki a titi na yi miki shegen duka na ga uban da ya tsaya miki. Kafin ka ce mai sai ga mata sun fara fitowa daga gidajensu, kamar dama masu jiran kiris abin ya faru. Ganin maman Tasnim dafa da kuncinta ga kuma idon ta guda ɗaya yana zubar da hawaye, yayin da wuyanta yake hannun Samira ta shakare ta ta jawo ta har kewayen gidanta. Allah ya sa tana yafa da ɗan mayafi a kan kafaɗarta. Nan aka fara taruwa ana tambayar ba a san abin da ya faru. Amma ke dai an yi ‘yar akuya ballagaza wallahi, wannan wani irin dabbanci da jahilci ne, ko da yake ba ilimin addini kuma na ji an ce bokon ma da ƙyar aka gama, haka tsoho ya taso ƙeyarki saboda fitinar da kike yi masa. To ki kiyaye ni, haukana ya fi naki wallahi. Maman Tasnim kenan wadda ta yi furucin maganganunta tana ƙoƙarin ƙwace wuyanta a hannun Samira. Da ƙyar ta samu ta kuɓuce daga riƙon da Samira ta yi mata. Nan ta ja baya tana nuna Samira da yatsa. Don Allah ku yi haƙuri. Menene ya kawo wannan tashin hankali a gefen magarban nan? Cewar wata mata wacce da alama ta ɗan girme su. Ai fa daga tambayar me ya faru sai ga Samira ta sake nufar maman Tasnim. Ƙoƙari take yi tana ƙoƙarin kai mata duka a karo na biyu. Yayin da take faɗar abin da ta mata da kuma wajen wadda ta ji maganar tana ce musu munafukai. Tsaki maman Tasnim ta yi. Nan ta nufi gidanta domin ko takalmi babu a ƙafarta, kuma ta san mai gidanta yana gab da dawowa. Idan ya samu wannan kacaniyar ba ƙaramin saɓa mata zai yi ba. Daga ke har maman Hasiyar ba ni da lokacin ku. Daga nan ta shige gidanta tare da banko ƙofar gidan. Matar nan ita ta dinga tausar Samira, sannan ta kori sauran matan da suka fito waje jin tsegumi da masu wucewa. Don Allah ƙanwata ki yi haƙuri, na san ba a kyauta miki ba, amma don Allah ki yi haƙuri kin ji? Menene amfanin ku zo titi kuna zubar da mutunci irin haka? Ki yi haƙuri ki bar komai ya wuce, Allah zai saka miki kin ji? Samira girgiza kai ta yi, domin har zuciyarta ta ji cewa ta bar maganar, domin gaba ɗaya matar ta yi mata kwarjini, amma ba don haka ba sai ta kai ta kotu. Har layin gidanta matar ta raka ta tana tausarta tare da nuna mata muhimmancin haƙuri da kuma kawar da kai. Na gode, Samira ta ce da ita a taƙaice, domin matar ta fara bata haushi. Nan ta buɗe gidanta ta shiga. A falo ta ga Tijjani a zaune, ba ta mamakin ganinsa ba, domin ta san yana da mukulli a hannunsa. Nan ta raba shi ta wuce kujerar gefen shi tana cire hijabinta, sannan ta yi masa sannu da zuwa. Daga ina kike, Samira? Tana ƙoƙarin cire kan hijabin nata ta amsa masa. Sa'adatu na raka bakin titi. To da kyau.
Ya ce cikin wata irin fara'a da bata san manufarta ba. Take gabanta ya faɗi, domin ita fa bata fiye son Tijjani yana yi mata irin wannan fara'ar ba. Nan ya miƙe ya fita tsakar gida yana neman buta zai yi alwala. Ki fito mana da abinci kafin na dawo daga masallaci, domin yau da yunwa na dawo. A sanyaye ta amsa masa, tana jin shari ya fita ta kasa tashi daga kan kujerarta, ballantana ta samu ta yi alwallar ita ma. Allah ga Samira, ta furta a zuciyarta. Allah ya gani duk duniya a wannan lokacin babu abin da bata so kuma yake saurin gundurar ta irin mu'amalar aure. Har yanzu ta kasa sabawa da ita. Duk lokacin da ta fahimci take-taken Tijjani to fa ta dinga kunci kenan. A duniyar nan idan da abin da Samira ta ƙi mu'amalar aure tana ciki. Sam ta kasa sabawa da ita. Ita dai wannan al'amari yana takura ta. Ta san tana son Tijjani, kuma za ta rayu da shi ko da mu'amalar aure ko da babu. A duk lokacin da Tijjani ya ritsa ta domin ya nemi haƙƙinsa, ƙasa-ƙasa ba tare da ta bari ya ji ba har tsaki take yi masa. A duk lokacin da ta fahimci Tijjani ya dawo gida kuma fara'arsa ta fita koyaushe, ta ga kuma duk abin da ta ce ya mata ba musu yake yi mata, ko kuma duk abin da ta nema ya bata babu musu yake bata, to fa ta san da wata a ƙasa. Wannan jaraba da yawa take. Allah Tijjani ya daina sona. Idan muguntarsa ta motsa baya ji baya gani. Haka kullum take faɗa a zuciyarta. A yau ma dai tana ganin yadda fara'arsa ta ninka ta koda yaushe tun daga lokacin take jin ɓacin rai. Ga gabanta da yake ta faɗuwa. Tana ganin shi ya matso ta ta fara haɗe rai. Ka san dai bani da lafiya ko? Duka duka ma yaushe na fara zama daidai. Jego fa nake yi. Ta ce da shi fuskar ta a tamke. Tijjani ne ya kalle ta yana sauke ajiyar zuciya. Ya gaji da wannan wulaƙancin na Samira. Saboda ba yadda zai yi ne, kuma ya san dole ba shi da gurin zuwa idan ba nan ba. Kuma idan yana so su wanye lafiya sai ya sauke duk wani girman kansa ya roƙe ta. Wani irin jego kuma Samira? Na ga fa kin fara sallah tuntuni. Ni dai dan Allah a bar ni na huta. Haba baby, wannan wace irin jaraba ce dan Allah. Ni dai ka yi haƙuri. Ta dafe kai, wallahi ni kaina ma ciwo yake yi. Ka ji gefen nan kamar zai fashe nake jinsa. Ina tunanin da ƙyar fa idan ba jini na ne ya ƙasa ba. Kullum fa da ciwon kai nake wuni. Ba na son daina faɗa maka ne kada hankalinka ya tashi, ko kuma na ƙara ma wata hidimar gashi ka kashe kuɗaɗe da yawa. Tijjani shiru ya kawai yana kallonta, domin sarai ya san ƙarya take yi. Idan da ciwon kai ma har da halinta. Wai shi ya zai yi da Samira ne kam? Ba ta son ya raɓe ta idan ba ita ta so ba. Ya take so ya yi ne wai? Ko da yake ya san maganinta, domin ba zai bari ta cutar da shi ba alhalin yana da yadda zai yi. Nan ya juya baya ya kwanta tare da cewa Allah ya baki lafiya. Amin. Ta ce tare da juyawa ta lulluɓe jikinta da bargo. Zuciyarta kuwa ƙal take jinta. Yau dai kan ba ta ra'ayi don haka dole a ƙyale ta. Ta san idan dan kyau ake aure ko kuma zama da mace Tijjani ba zai zauna da ita ba, domin ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Haka aurensu ya kasance ne kawai domin yana son ta. Irin wanda baka iya ganin makusa a abin son da kake so. Har arzikin gidansu Tijjani gaba ɗaya ya fi na gidansu, domin mahaifinsa motoci biyu yake da su na hawa, kuma gidansu ya fi na kowa kyau a unguwarsu. Alhaji Usman mahaifinsa tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne, kuma ɗan kasuwa ne yana da mata guda biyu. Hajiya Azima wadda suke cewa mama ita ce uwar gida. Tana da yara guda biyar: Tijjani, Aisha, Hafsat, Zainab, sai kuma Auta Sumayya. Matar Alhaji ta biyu ita ce Hajiya Laura wadda suke cewa Ummi. Yaranta gaba ɗaya guda biyu ne, daga Abubakar sai Babandi, wanda Alhaji ne da kansa ya yi wa kansa takwara don haka aka ɓoye sunansa ake kiransa da Babandi. Idan ka ga yadda rayuwar gidan take dole ne ta baka sha'awa. Kowa yana girmama kowa. Da matuƙar wuya lokaci guda ka iya ware 'ya'yan ɗakin can da kuma 'ya'yan wannan ɗakin. Idan ka dubi Tijjani sai ka ga kamar nagarta da tarbiyyar gidan gaba ɗaya aka haɗe masa shi shi kaɗai. Tun yana ƙarami yake da wata irin nutsuwa. Da matuƙar wuya ka fahimci fushinsa. Yana maye kowane irin ɓacin rai da murmushi a kan fuskarsa. Iyayensa da 'yan uwansa suna ji da shi, kuma suna girmama dukkan lamuransa, domin shi ma baya ja da baya akan sha'anin kowanne a cikinsu. Baya hutawa har sai ya gamsu sun yi farin ciki kafin shi. Duk da kasancewar ya yi karatu har matakin digiri, sai dai hakan bai hana shi kama sana'ar hannu ba, domin tun yana sakandare yake zuwa koyon ɗinki. Yana gama karatu ya buɗe shago a gefen gidansu. Nan Alhaji ya zuba masa kekuna.
Kuma sai ya zamana cewa kusan ya fi kowa iya ɗinkunan zamani a cikin waɗanda suke aiki a shagon, na mata da na maza. Haka kuma sana'ar ta karɓe shi, yana samu sosai. Tsakanin gidan su Samira da shagonsa ba wata tazara ba ce mai yawa, domin haka kusan shi yake yi wa 'yan matan unguwar ɗinki, musamman na biki ko kuma na sallah. A duk shekara 20 ga watan azumi ne yake daina karɓar ɗinkunan mutane, saboda yana so ya samu ya kammala da na hannunsa a kan lokaci. Baya so sallah ta zo shi da masu ɗinki su zo suna faman ɓuya. Don haka ya sa lokacin daina karɓar ɗinki duk nacin mutum kuwa sai dai idan ya amince cewa sai bayan sallah zai karɓa. Wata rana ya shiga gida ya fito ya ganta riƙe da leda, ya tambaye ta ɗinki ta kawo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ji wani abu ya taɓa shi, abin da bai taɓa jinsa a kowace mace ba. Yana ji ana cewa wasu mutanen suna da kwarjini na musamman, sai dai yau ya shaida hakan. Kuma da alama wannan abin da yake ji a tare da ita so ne a kallon farko. Ƙoƙarin danne zuciyarsa yake yi wa da ya ji tana yi masa wani irin zullo, kamar ƙaramin yaron da yake yin ƙuya a hannun mahaifiyarsa. Nan ya ɗan ɗaure fuska ya kalli yaronsa da yake ɗinki Sororo, wanda tun daga soro ya ji yana yi mata bayani akan cewar ta yi haƙuri ba zai karɓi ɗinkinta ba. Me ke faruwa ne, Sunusi? Ya kamar bai fahimci komai ba, sannan ya wuce ta ya hau kan kekensa. Yaron ne ya kama yi masa bayani dalla-dalla. Oga Tiji, wannan yarinyar da ka ganta wai ɗinki ta kawo 'yan rainin wayo. Kuma an ce mata ka rufe ba a karɓa, shine ta tsaya tana yi wa mutane rashin kunya, kamar ta ajiye mu. Wai ita ala dole sai an yi mata ɗinki. Nan ya ɗago da kansa da yake ƙoƙarin saka zare a cikin allura. Shine kuma za ka maida min shago kamar gidan bal? Bisa ga mamakinsa kuma da rashin tsammani sai ya ji muryarta. Ba don kada ya yi ƙarya ba sai ya ce ita ce murya ta farko da zuciyarsa ta doka a lokacin da ya soma jinta. Ba don amanta ba ne ba kawai, wani abu ne daban a ɓoye a cikin muryar tata. Ka yi haƙuri Tijjani, don Allah ka taimaka ka karɓi ɗinkina. Shi ne kayan sallata, kuma kala ɗaya ne wallahi. Ba Tijjani ba, hatta shi kansa Sunusi ya yi mamakin yadda lokaci ɗaya yarinyar ta koma ta laushi haka. Ya san dai mai gidan nasa yana da kwarjini domin ba kowa ne yake kallon sa ya tanka masa ba, amma bai ɗauka har da Samira ba, domin ya san halinta, ba ta raga wa kowa. Ita fa ko iyayenta ba jin nauyin su take yi ba, domin ya santa kuma ya san ƙuruciyarta. Bai ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da ya ji ogan da kansa yana cewa ta ajiye kayan nata nan da sati ɗaya ta zo ta karɓa. Wannan shine mafarin da Tijjani da Samira suka fara alaƙa, mafarin da suka tsunduma a cikin rayuwar da basu san yadda za ta kaya musu ba. Washe gari kuwa garau Samira ta tashi, kuma hakan bai hana ta ta fesa wanka ta ɗauki kwalliya yadda take so ba. Tijjani yana kallon ta ya ji abin da yake dannewa yana ƙoƙarin taso masa. Kamar ya yi mata magana ko za a dace, sai dai ya san cewa ba lallai ne a dace ɗin ba. Don haka ya danne, yanzu nan za ta ɓata masa rai a banza a wofi. A gurguje ya shirya yana yi mata sallama zai fito domin gara ya bar mata gidan saboda abin da yake ji. Baby, don Allah idan zaka dawo ka taho mana da ko gurasa ce kaji. Ya kalle ta kamar mai karantar wani abu a cikin fuskarta. Yanzu Samira ba za ki iya girki ba? Kin ma fa daɗe rabanki da ki girki a gidan nan. Ya kamata yanzu ki fara. Jikinki ai yayi ƙwari. Ta limshe idanu cikin damuwa ta ce masa, idan ba za ka sayo ba dai kawai ka ce ka gaji. Ka san fa ba mu da gas. Yanzu gawayi kuma ai wahala zai bani. Kafin na gama ma gaba ɗaya jikina ya kama ciwo. To shikenan, babu damuwa. Zan biyo ta gida sai na sawo tuwo, ke kuma sai na siyo miki gurasar. Fuskarta ta washe da dariya tamkar ba ita ba. Ni ma siyo min tuwon, ka san ina son shi sosai. Aikinsa ne kawai da wahala. Haka ya fita ta raka shi har soro tana jin daɗi a zuciyarta saboda ya yi mata abin da take so. Tana dawowa daga rakiyar Tijjani ta shige gida sannan ta ɗauki hijabinta ta saka. Tana jin cewa yau ce ranar da ya kamata a yi zube ban ƙwarya a gidan Maman Asiya. Kowa zai yi jawabi ta ji wadda ta haɗa mata gulmar da har yanzu ake yama ɗiɗi da ita a cikin unguwa.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.